Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Hawaye akan ruwa, kashi na 8. Ko fakin bata bari ya ƙarasa ba, ta yunƙurin buɗe mota, ya saurin dakatar da ita. Ki tsaya mana ƙarasa fakin, kar ki bari damuwa ta saka ki illa ta kanki. Ta fusge hannunta ta ce, ina ruwanka da damuwa ta? Da a ce ba ka shaye-shaye da babu abin da ya faru akan auren mu. Da a ce ba ka rufe ni akan halayenka ba da ban faɗa soyayyarka ba. Amma da yake kanka kawai ka sani, sai ka lallaɓa ka koya min soyayyarka. Sai da ka tabbata na yi nutso a cikin sanka kafin in fargata abin da kake ɓoyewa. Duk da haka wannan bai zame maka izina ba, ka ce sai na aure ka sannan za ka biya kuɗin aiki, saboda kai dai a rayuwa kanka kawai ka sani. Sai na yi magana ka ɗauki zafi. Daga baya kenan ihu bayan hari. Illar ta kai min a rayuwa ta fi wacce zan samu idan na faɗi bisa gangancin fita baka gama fakin ba. Daga haka ta cire hannunta ta buɗe ƙofar ta fita tana jin haushi da takaicinsa ya kama ta. Yana shigowa falon ta miƙe ta haura sama zuwa bedroom. Jiti ta kasa jurewa ta zube a ƙasa ta durƙushe tana kuka kamar ranta zai fita. Sarki ya shigo ya same ta a wannan halin, tausayin ta ya kama shi, ya durƙusa ya kama ta ya zaunar da ita akan kujera. Ya zauna kusa da ita ya kama hannunta yana murzawa a hankali. Ta faɗa jikinsa tana shesheka kuka. Kuka take sosai kamar wacce aka aiko da saƙon mutuwa. Jita cikinta yana murɗawa. Ta miƙe ta shiga ban ɗaki tana dubawa ta ga al'adarta ne. Ta ɗauki wayarta ta tura mishi text message. Ta tsaya a gaban tap tana wanke fuskarta, wasu sabbin hawaye suna zubowa. Ta kasa daina zubar da hawaye. Ya ajiye mata leda tare da hugging ɗinta da baya. Ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki daina kukan haka, yana saka ni damuwa." Da girgiza kai ta ce, "Tunda yana saka ka damuwa na daina." Jin magana take kamar sauka a rada a lokacin damuna. Damuwa ta tilasta mata kuka amma yana faɗa mata kukanta yana saka shi damuwa. Ko da yake wataƙila shaye-shayen ya fara taɓa mishi tunani. Ta saka hannuwa ta share hawayen. Ta rage kayan da ke jikinta ta sakarwa kanta shawa. Ta yi wanka tare da kimtsa jikinta, sannan ta fita tana ɗaure da tawul daidai ƙugu. Bata fita kai tsaye ba har sai da ta leƙa ta ga baya ɗakin, sannan ta fito ta shirya cikin doguwar riga bugu. Ta zauna a gefen gado ta dafe kai. Duk inda take riƙe kukanta amma abin ya ci tara. Tana tuna abin da ya faru a tsakaninta da Abba. Take jin damuwarta da kukanta yana ƙaruwa. Kiran sallar magariba ta fara juyowa, motsi ta ji, da sauri ta wuce ban ɗaki ta wanke fuskarta. Tun kafin ya faɗa mata abin da zai ƙona mata rai, tunda ta lura kamar shaye-shayen ne yake faɗa mishi ƙarya da gaskiya. Inda ya kamata ya nuna damuwarsa a kanta, sai ya bige da kawo mata damuwar da damuwar tasa take jawo mishi. Haba. Tana juyowa ta ci karo da shi, ta matsa ya shiga. Ta zauna akan kujera, ya alwala ya fito ya zura gallabiya. Ya ce na wuce masallaci. Daga inda take ta kiɗa kai ba tare ta ce mishi cikanka ba. Bayan fitarsa ta fara mita ita ɗaya. Ina amfanin shaye-shaye? A ce kai da mijinka amma bai san kalamin da ya dace maka a ma'aunin hankali ba. A lokacin kamata ya ce min, Salma ki rage saka wa kanki damuwa. Komai na duniya ɗan haƙuri ne. Damuwa za ta cutar da ke, kukan zai cutar da idanunki. Ya nusar da ita illa saka wa kanta damuwa. Idan ya so daga baya sai ya ƙarasa zancen da faɗa mata kukanta yana saka mishi damuwa saboda ya damu da ita. Amma bai haka ba sai ya bige da faɗa mata kukanta yana sa shi damuwa. Bayan shi ne sanadin damuwar da ta saka ta kuka. Ta miƙe ta sauka falo tana kallon wa'azi. Daga baya ta kunna karatun Alƙur'ani tana girki tana bi. A hakan ta ji damuwarta ta ragu, hankalinta ya kwanta. Ta zage ta girka mishi doya ta daka sakwara. Ita kuma ta daka ƙuli ta yanka doyar ƙanana. Ta zuba man ƙuli. Kafin ta baɗe ta da dakakken ƙuli-ƙulin. Ta zauna a falo tana ci tana kaɗa kai tana jin daɗinsa har tsakiyar kanta. Ta gama ta jera abincin akan dining table. Sai bayan sallar isha'i sannan ya dawo, ya yi tsaye tare da ware hannuwa. Ta gane nufinsa, a kunyace ta miƙe ta isa gare shi ta faɗa jikinsa. Ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya, yana shaƙar ƙamshin da mai sanyaya mishi zuciya. Kai, mace mai tsafta ta yi a rayuwa, ya raɗa mata a kunne. Ya sama da ita yana jujjuyawa da ita, yana dariya. Ya soke ta ƙasa ya kama hannunta suka wuce dining table yana faɗa. Tunda na shigo nake jin ƙamshin girkin nan. Har yawuna ya fara tsinkewa. Ta ce doya da miya ne, sai kuma na daka maka sakwara, wato tuwon doya in ji wasu. Amma lokacin da na gama cin doyar da ƙuli-ƙuli, ya tsana fuska, doya da ƙuli-ƙuli kuma. Cike da tsakuwa ta ce, eh, na zuba man ƙuli-ƙuli, ka ci yadda ya daɗi? Ya ce, to ni ma a haɗa min. Idan na gama cin sakwara sai in ce in tantance idan ya kamata in bai ki ci gaba da ci, ko kuma in hana idan na ji babu daɗi. Ta sayar da kai ta ce, kai, akwai daɗi fa. Ya ce idan na ci zan tantance ai. Ya zo na a teburin abincin ta zuba mishi sakwara da miya, yana ci na zuba santi. Tana mishi dariya. A lokaci guda tana yanka doya da za ta haɗa mishi da ƙuli. Ai tana zuba man ƙuli ta barbaɗe shi da ƙulin.
Sai ta fara ɗauke daidai har ya ƙare bata ankare ba. Sadiq ya gama da sakwara ya dube ta ya ce, "Ina doya da ƙuliƙulin in ci in ji yanda yake." Suna duba farantin suka ga wayan, ta ware idanu. Ankara da ɗauki ɗaiɗayan da take mishi ne ya ƙare. Ta fashe da dariya tana faɗin, "Na haɗa a ɗauki ɗaiɗai na ƙarar da shi. Tabbacin yana miki daɗi kenan." Ya faɗa yana sakan mata murmushi. Ya ƙara da cewa, "To a haɗa ma wani in ci in ji yanda aka yi yake miki daɗi har haka." Ta ƙara haɗa mishi wani ta zuba man ƙuli-ƙulin, ta baɗe shi da ƙuli ta tura mishi gabansa. Ɗaya ya ɗauka ya saka a baki, lokaci ɗaya ya kalle ta idanu a waje, sai da ya ƙara su ci sannan ya ce, "Kai, amma ya yi daɗi." Ta ce, "Ka ci daɗi lafiya." Ya kalli cikinsa ya kalli doya da ƙulin da ta tashi kansa da daɗi. Wannan shi ake kira da ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Ko kuma ya ce ga ƙoshi ga kuma ɗanɗano da ya tashi kansa. Ya yi daɗi ga shi na suke cikina da sakwararki. Wacce ita ma ba baya ba a wajen daɗi, ya za a yi kenan? Ta miƙa hannu ta ce, "Ba na za ka yi tun da kai ka ƙoshi." Ya girgiza kai yana ƙara janyo farantin gabansa. Kamar ƙaramin yaron da ake so a yi wayan abincinsa. Ya ce, "Sai dai idan za ki dafa min gobe da safe." Ta gyaɗa kai ta ce, "Babu damuwa." Da kanshi ya bata tana ci yana gutsura kaɗan. Bayan sun gama suka yi wanke-wanke a tare. Tana wankewa yana ɗorewa har suka gama. Ya zauna a falo yana kallon labaran duniya. Yayin da ita kuma ta wuce sama ta watsa ruwa. Ta kimtsa jikinta, ta saka doguwar riga mara nauyi. Text message ɗinsa ya shigo wayarta, ta duba ta yi jim, sannan ta sako ƙasa zuwa falo inda yake kallon news. Ya miƙa mata hannu ta kama, ya janyo ta ya zaunar da ita akan kujerar. Tun tana taya shi kallon har bacci ya kama ta, ta filo da cinyarsa ta yi lamo. Babu jimawa bacci ne ya awon gaba da ita. Sai dai farkawa ta yi ta ganta kwance akan gado a jikinsa. Ta fara mutsu-mutsu, ya ce, "Shh, ki bacci ki Mar'atu Saliha." Daga haka ta haƙura ta yi lamu. Babu jimawa bacci ya ƙara ɗaukar ta. Kiran sallar asuba ya tayar da ita. Ta yi motsi ya ƙara hugging ɗinta. Ta fara mutsu-mutsu, ya buɗe idanunsa yana faɗin, "Shh, kuma baccin ki abinki." Ta ce, "Sallar asuba." Ya sake ta yi miƙe ya duro daga saman gado. Da sauri ta kawar da kai ganin boxer ne kawai a jikinsa. Ya wuce ban ɗaki ya watsa ruwa sannan ya ɗauro alwala ya fito. Ta yi lamu kamar tana bacci. Ya ƙarasa gaban closet ya zaro jallabiya ya saka ya fesa turare ya fita. A hankali ta buɗe idanunta ta miƙe ta duro daga saman gadon. Ta shiga ban ɗaki ta yi wanka sannan ta kimtsa jikinta. Ta shirya cikin wasu riga da suka ɗin kanti. Ta rufe kanta da mayafi. Ta zage ta gyara ɗakin ta saka turaren wuta. Ta sauka ta gyara falo shi ma ta saka turaren wuta. A take gidan ya game da ni'imtaccen ƙamshi mai sanyaya rai. Daga haka ta wuce kicin ta saka apron ta zage tana haɗa musu karin kumallo. Bata manta da alƙawarinsu na jiya ba. Ta haɗa da dakuwar doya a lokaci ɗaya tana da kan ƙuli-ƙuli. Daga bakin ƙofa ya tsaya yana kallon bayanta yadda take motsi cike da nutsuwa da tsafta. Ya saki murmushi yana tafiya sadaf-sadaf ya rungume ta baya yana faɗin, "Na yi kiwon mata mai tsafta da iya sarrafa girki." Ta limshe idanu ta ce, "Ina kwana?" Ya amsa da lafiya lau. Ya ɗora da faɗin, "Kin tashi lafiya?" "Lafiya lau. Ya kwanan baƙunta?" "Alhamdulillah." "Za ka fita da wuri ko sai ka koma bacci ne tukunna?" Ta tambaya. "Wanka kawai zan yi in wuce, zan duba marasa lafiya." Ta ɗan dube shi ta ce, "Amma idan mara lafiyan ya zo babu kuɗin magani ya kake da su?" "Da kuɗina nake biya musu komai da komai. Kuɗina ai na al'umma ne." Ta katse shi da faɗin, "Amma a haka ka biya na ce ta rayuwa abba na hasira ne yadda zan aure ka?" Cikin ransa ya ce, "Salma rigima." Ba dai ta doballi ba, amma a zahiri sai ya ce, "Tun baya na faɗa miki, kina faɗa min na ƙudura aniyar Zambiya. Na kawo magana sai kin aure ni saboda nema wa kaina mafita akan san ki da yake nukurkusa ta a zuciya." Ta ƙara katse shi da faɗin, "Gashi kai ka samu mafitar, ni kuma mafitar da na bi ta saka ubana mahaifina fushi da ni. Kai co, rashin haƙuri bai yi ba. Da haƙura ne a ranar na koma asibiti na cigaba da addu'a, da mafita ta zo min. Amma sai na ɗauki gaggawa na ɗora a kaina. Ina ganin zai iya mutuwa a lokacin, ina mishi kallo ne irin na ciwon mutuwa a maƙoshi. Har ina faɗin dole in cece shi, ba zan iya bari ya mutu ba. Ai mutuwa da rayuwa na Allah ne. Ko da ba a yi mishi aikin ba idan Allah ya rubuta da sauran kwanan shi a duniya zai rayu. Sannan a gefe guda da a ce lokacin sa yayi ko da zan fitar da shi ƙasashen duniya, inda likitocin suka fi ƙwarewa akan larurarsa, to zai mutum inda lokacin sa yayi. Na ɗauki babban darasi a nan wanda ba zan taɓa mantawa ba. Duk da ganin naka yana wahala zai saka hankalinka ya tashi, amma ita barna sunanta barna. Amma a wannan zamanin sai ga mace ta sayar da mutuncinta saboda neman kuɗin magani da wani na kusa da ita. Shin me zaki ce idan ya mutu kina tsaka da aikata mashara? Bi babu kenan? Addu'a da haƙuri shine maganin komai, sannan mutanen kirki masu taimako suna nan kuma suna taimakawa. Ta limfasa ta ce, "Ka san ko da ban aure ka ba za ka biya kuɗin, amma shine ka bani na aure ka? Adalci kenan?" Ya kama hannunta yana magana a hankali. Banda tune-tune.
Aikin gama ya gama, sai dai mai fatan Allah ya ba mu zaman lafiya da zuri'a ɗaya ba. Ta amsa da amin. Ta ce, mu je in haɗa maka ruwanka. Ta kashe gas haɗi da zari apron da ke jikinta. Ya bi bayan ta kamar jela yana mata hira. Tana kiɗa kai kawai. Domin tana abubuwan da suka faru ya saka sabon haushinsa ya ɗarsa a zuciyarta. Ta haɗa mishi ruwan, ta juyo ta cikaro da shi a bayanta yana jifanta da murmushi. Ta matsa ta gefensa za ta fita. Jita ya ce, haushi na yake ji? Ta ce kusan haka, amma ba kai ba ne kake bani haushin. Abin da kai min a baya ne yake saka ina jin haushin. Ya ɗan kalle ta ce, ban gane ba. Ta riƙe ƙugu. Idan ban da shaye-shaye da ya fara lalata mishi kunya, ta yaya za ta yi magana a buɗe amma ya bige da neman ƙarin bayani? Abin da ta faɗa da Hausan da ya fi ganewa, ballantana ya ce bai gane kalmomin ba. Zan ƙarasa abincin, ta faɗa ta juya ta fita ta koma kicin. Ta ƙarasa girkin ta jera akan dining table, ta zauna ta tagumi tana jiran saukowarsa. Ya sauko cikin shirin fita, sanye da 'yar uban su dark blue. Ya yi mata kyau babu ƙarya, ta shiga da kallonsa har ya iso inda take. Ya tafa hannuwa yana faɗin, tunanin me kike yi? Ta firgi ta ce, tunanin duniya da ƙalubale na rayuwa da suke wasan kura da ni. Ta ɗan ja fasali ta ɗora da faɗin, sai kuma ka shigo na shiga da kallon ka ina yaba kyawun da kai. Ya murmusa ya ce, na gode. Doya da kuli-kuli ya fara ci, yana ci yana mata santi tana dariya. Inda ya ga tana son barkwanci hakan ya saka baya rabo da bata dariya. Ya gama ya sha shayi mai kauri sannan ya harama fita. A mota ta raka shi. Allah ya kiyaye hanya, Allah ya tsare, Allah ya ba da sa'a. Ya ji daɗin addu'a har aransa ya ce, amin, Allah ya miki albarka. Amin. Sai da ta ga fitan motarsa sannan ta juya ta koma ciki. Tun a compound ta fara share hawaye. Ta durƙushe a tsakiyar falon tare da fashewa da kuka, tana jin kewa abbanta. Tana son zuwa ta gan shi da tarin tambayoyi a ranta. Shin ya ci abinci? Waye ya girka mishi? Idan na bakin hanya ne ya siya, shin wacce ta girka tana da tsafta? Mai daɗi ne ko mara daɗi? Ko kuma mai arha ya siya? Tunda ba kuɗi ne yake da su ba. Shin yana da kuɗin siyan abincin ko kuma da yunwa ya kwana? Inda sanin kanta ba ko da yaushe yake samu ba. Wata rana sai dai su haƙura su kwana da yunwa. Ya shafe shekara da shekaru yana burin inganta rayuwarta, amma a tashi ɗaya ta yi fatali da komai a ƙoƙarinta na son ceto rayuwarsa. Dan sadaukarwa ta yi sadaukarwa, sai dai a gefe guda kuma butulci ne wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin ganin rayuwarta ta yi inganta. Sai da ta yi mai isar da sannan ta miƙe ta shiga kicin ta wanke fuskarta, ta tattara kayan da suka ɓata ta wanke su. Ta fita balkoni ta zauna ta yi zuru ita ɗaya, tana karanta wasiƙar jaki. Idan ta tuna daɗi take ce, amma wataƙila abbanta yana can yana fama da yunwa, sai ta ji hawaye sun tara a idanunta. Tana ji dama tana da iko ta zuba ta kai mishi. Ga ta a cikin AC, amma wanda ya mata gata a rayuwa yana can yana fama da zafin rana. Ta jima a haka kafin ta koma falo ta yi lamo akan doguwar kujera, fuskar ta ɗauke da damuwa. Hawaye suna fara jeren giyar zuba daga idanunta, har kanta ya fara ciwo. Baccin wahala ya awon gaba da ita, ta jima tana baccin. Lokacin da ta farka ta duba lokaci, ƙarfe 11:40. Ta ware idanu, har ta gota lokacin da ya kamata a ce ta fara girkin rana. Tunda na shi amsan mishi za a zo a yi, ta kira lambar shi. Salamu alaika. Daga ɗaya ɓangaren Sadiq ya ce, wa alaikum salam, ya ce. Ya aiki? Alhamdulillah, ya gida? Alhamdulillah. Me kake so in girka maka? Za ka dawo ne ko kuma za ka aiko a amsan maka? Daga ɗayan ɓangaren ya murmusa, har tana jiyo sautinsa sannan ya ce, na gode da kulawa. Ki girka abinci mai daɗi. Zan zo da abokaina mu ci girkin amarya Salma. Ta murmushi ta ce, an gama, amma me zan girka musu? Yana jujjuyawa da kujera a ofishinsa ya ce, kin iya zaɓi, don haka na baki gari ki zaɓa da kanki. Da neman magana ta ce, shikenan, sai in dafa musu doya da ƙuli-ƙuli su yi santi kamar yadda kai da safe. Ya dariya ya ce, shi wannan abin kwaɗayi ne abin marmari. Idan ina so ki dafa min in ci. Ta ce haka ne kuma, to sai kun zo. Allah ya maido min da kai lafiya. Ya amsa da amin. Na ji daɗin addu'an nan, na gode. Suka yi sallama ta ajiye wayar akan tebur. Ta miƙe ta wuce sama ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga mara nauyi domin sauƙaƙa wa kanta zirga-zirgar kicin. Ta zage ta fiddo kaji daga freezer ta gyara ta dafa musu fried rice. Ta saka kayan ƙamshi sosai. Ta daka naman kaza ta zuba a ciki. A gefe guda ta yanka cabbage da cucumber. A ɗaya ɓangaren tana soya kaji, ta gama ta jera akan dining table. Ta kuma bedroom ta kwanta, sama-sama ta fara baccin gajiya da girkin ya saukan mata. Ya shigo yi mata murmushi. Ta miƙe zaune tare da gyara mayafin da ke saman kanta. Ta ce barka da dawowa. Ya zauna a gefen gadon ya ce barka dai, ki haƙuri na tayar da ke daga bacci. Daidai kenan, ta faɗa da shagwaɓa. Ya murmusa ya ce haka dai kika ce. Har sun zo ne? Ta tambaya. Ya gyaɗa kai ya ce eh, suna lambu suna hira.
Ta ce, "Okay, mu je in haɗa maka ruwan wankan. Kafin ka gama sai na zuba masa abincin." Ya girgiza kai ya ce, "A'a. Ki je ki zuba masa, zan haɗa ruwan wankan da kaina. Tunda kin yi niyya, Allah zai baki lada." Ta rausayar da kai ta ce, "To, na gode da kulawa. Mutum nawa ne?" "Mutum shida ne," ya bata amsa. Ta sauka falo, ta zage ta yi serving musu fried rice ɗin. Ta yi mata chef a gefe. A gefe ɗaya ta saka cabbage mai dama, sai cucumber slice biyu, cinyar kaza a ɗaya ɓangaren. Ta rufe sauran, idan suna da buƙata sai su zuba da kansu. Ta ɗauko cup ta ajiye da zoɓo da ta saka a fridge. Da aka ɗauko masu ta samu har ya fito daga wanka, daure da tawul daidai ƙugunsa. Kallo ɗaya ta yi mishi, ta yi ƙasa da kai. Ya ce, "Baɗo, zo ki taimaka wa mijinki ya shirya." Ta miƙe kafaɗa ta ce, "Oh." Ya kwaikwayi yadda ta yi ya ce, "Eh eh." Ta ware idanu ta ce, "Na bani namiji da shagwaɓa." Ya ce, "Ke ai daga yau zan fara miki shagwaɓa a gidan nan. Ke a zaton ki maza ba su iya shagwaɓa ba? Mu ma mun iya." Ya ƙarasa gaban mirror ya shirya, ya zira jallabiya, ya wanka tare da fita, ya barta tana sauraron karatun Alƙur'ani mai girma. Jim kaɗan ya dawo ya tsaya, ta kai aya sannan ya ce, "Ki sako ku gaisa." Ya ɗauko mata dogon hijabi ta zira suka fita. Su shida ne ta gaisa da su ta koma sama. Ta kwanta akan dogo kujera ta yi lamu, idanunta a lumshe. Tana bin karatun Alƙur'ani mai girma da yake tashi daga wayarta. Har suka gama suka kalli bal, sai gabanin magariba sannan suka tafi. Duk abin nan tana ɗaki ya shigo ta ce, "Har sun tafi?" Ya ce, "Eh." Sun ce girki yayi daɗi, suna godiya. Ya ajiye mata daloli a gefenta, gashi tukuici suka baki. Salma ta yi murmushi kawai ta miƙe ta sauka ƙasa. A kuloli ta samu kuɗi amma naira ne. Ta nuna mishi ya ce, "Ban san sun saka ba. Abinci kam yayi daɗi, kin ga yadda suke santi? Na gode sosai, Allah ya albarka." Ta amsa da amin. Ta ɗauko nata da ta ajiye a kicin, tana ce suna hira aka yi kiran magariba. Ya tashi ya wuce masallaci. Kafin ya dawo ta shiga kicin ta haɗa mishi fruit salad. Washe gari da maraice ya ta swimming pool da ke ta baya. Tana zaune akan kujera yayin da ya shige ciki yana iyo abinsa. Tare suka fara haɗa abincin dare, ya wuce sallar magariba. Ta ƙarasa girkin ta jera akan dining table, sannan ta wuce sama. Ta rage kayan da ke jikinta ta shiga wanka. Ta jima tana cuɗa jikinta sannan ta saka wa kanta shawa. Ta kimtsa jikinta ta ɗaura tawul ta yi brush. Ta yi ado da lace, ɗinkin umbrella gown, ta feshe jikinta da turare ta hakimce a falo tana kallon fim. Sai da ya sallar isha'i sannan ya dawo gida, ya sama da ita. Yana ɗauke da ita kamar yar bebi. Bai sauke ta a ko'ina ba sai akan dining table. Yana ba ta abinci, sai da ta ture hannunsa sannan ya rabu da ita ta kora da ruwa. Abba ne ya faɗo mata a rai. Uba mai daɗi, tana son zuwa ganin shi, sai dai maganar da ya mata ta yi mata togaciya. Yanzu da ta ci ta ƙoshi sai take tunanin halin yunwa da suke shiga a wasu lokutan. Wataƙila yanzu yana cin yunwa tana da ƙurƙusarsa. Ko kuma ya ci bai ƙoshi ba, sai ta ji komai ya fitan mata a rai. Don hawaye za su fallasa halin da take ciki, ta yi saurin miƙewa ta nufi matakalar bene. "Ina za ki je?" Sai ke tambaya. Ba tare ta jiyo ba ta yi ƙoƙarin daidaita muryarta ta ce, "Zan gyara bedroom ne." Ta wuce ta zauna ta yi tagumi, hawaye suna zubo mata. Ta ɗauko wayarta ta kira lambar shi, ya ɗaga yana sallama. Yana faɗin, "Hello, hello, hello." Ta tsinke kiran tana mai fashewa da kuka. Sai da ta yi isar ta sannan ta ɗan gyara ɗakin inda yake buƙatar gyara. Ta sauya kaya zuwa doguwar riga mara nauyi. Ta koma ƙasa da nufin ta wanke wanke, ta samu har ya gama. Ta janyo shi falo suna kallo suna hira, yana ba ta labarin wajen aiki. Ta ce, "Dama na yi wata shawara ne." Ya cire idanunsa daga kallon ya maida akan ta ya ce, "Ina sauraron ki." Sai da ta yi jimin sannan ta ce, "Kuɗin da suka bani jiya, zaman haka nan babu aiki yana yi min yawa. Shi ne ce ko in baka ka siyo kayan abinci da ta kawai, in yi girki ka aiko direba a ɗauka a baiwa mabukata a asibitoci da almajirai a hanya." Ya jinjina kai alama gamsuwa ya ce, "Akwai komai a store. Dukkanin lokacin da kika ji kina so ki abincin sadaka, ki ɗauka ki, zan saka direba ya siyo miki take away da yawa. Dukkanin lokacin da kika yi kira shi ke bashi sai ya je ya bayar. Zuwa weekend sai ya girka mai daɗi da nama sosai mu kai gidan marayu." Ta gyaɗa kai ta ce, "Na gode." Ya ce, "Ni ne zan yi miki godiya. Kin tuna min da hanyar samun lada. Shi yasa auren mace mai ilimi da tarbiyya yake da daɗi. Ita ce za ta saka mijinta akan hanya ta gari. Allah ya miki albarka." Ta amsa da amin. Suka ci gaba da hira. Hira ba ta yi tsawo ba ta bingire da bacci, sai dai farkawa ta ganta kwance a jikinsa. Ta yi motsi ya buɗe idanunsa ya ce, "Shh." Washe gari bayan ya wuce asibiti, ta gyara falo da bedroom, ta wanke abubuwan da suka bata. Daga nan ta zage ta ɗora abincin sadaka a babbar tukunya. Ta saka a babban gas ɗinta. Ta gama ta zuba a takeaway tare da nama guda ɗaya. Tana saka cokali ta rufe da robali ta zuba a leda. Ta gama ta fitar da shi ƙofar baya ta kicin.
Mai gadi ya taimaka wa direba ya saka a mota. Ta kuma ciki ta haura sama, ta yi wanka ta kwanta. Sadiq ya kira ta ɗaga. Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ki shirya, ɗaya direban zai zo ya kai ki wajen Abba." Kuka ya taho mata, ta toshe bakinta tana girgiza kai. Jin shiru ya ce, "Salma, kina ji na? Ki shirya, direba ya kai ki wajen Abba." Da murya kuka ta ce, "A'a, ba zan je ba. Ya yi gargaɗi idan na je dukkanin kalami mara kyau da ya faɗi a kaina ni ce na janyo. Ba zan je ba, kuma kai ma kada ka je. Ka nisanci Abba na, idan ya ganka zai tuna abin da na yi mishi. Ran shi ya ƙara ɓaci, ya ƙara jin haushi na." Ta nisa ta ce, "Abinci rana za ka dawo gida ne ko kuma direba za ka aiko ya kai maka?" Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Sai ki ƙara wahalar min da kanki kuma? Ina ɗauka a cikin na sadaka za ki zuba mu." Ta girgiza kai kamar yana gabanta ta ce, "Wancan lada zan samu, wannan ma lada zan samu. Ba ƙarin wahala za ka ce ba, ƙarin lada za ka ce." Ya ji mun sai kuma ya ce, "To shikenan, idan kin gama sai direba ya amsa mu." Suke sallama ta ajiye wayar, kafin ta miƙe, kira ya shigo ta ɗauka. Shi ne ya ƙara kira, sai ta ga Rumana ce. Ta tsaya ta daidaita muryarta domin gudun fallasa damuwar da take ciki. "Salam alaiki." "Wa alaika salam." Daga ɗayan ɓangaren Rumana ta ce, "Ya gida, ya aiki?" Salma ta ce, "Alhamdulillah. Zan zo tare da ƙawayenmu," Rumana da sanar da ita. Salma ta ware idanu ta ce, "Yaushe?" "Yau. Yau an jima kaɗan zaki zama a gidanki." "Kai, amma na yi murna. Tare da wa za ku zo?" Daga ɗayan ɓangaren Rumana ta ce, "Da yawa fa. Ni, Maryam Yusuf, Baby, Aisha Angel, Rumana Angel, Rafiq Angel, Arafat da Maimun. Ki girka mamu abinci mai daɗi fa." Salma ta ce, "Kada ki damu, za ku tarar da abinci mai rai da lafiya. Sai kun zo. Kai, amma na ji daɗi." Suka yi sallama. Lambar Sadiq ta kira daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Hakin fara kewata?" Ta saki siririyar dariya ta ce, "Ita ma kewan na yi, duk da ba dalilin kiran ba kenan. To ina sauraron ki, me dalilin kiran, Hayati?" "Rumana ce ta kira ta ce za su zo tare da ƙawayenmu. Kin ji daɗi abinki." Sosai ku ina gaya maka, dama zaman ni kaɗai ya ishe ni. Wanda kwanan da ina sauraron littafi yana ɗebe min kewa. Akwai aton bufi a closet, ki basu. Na gode, Allah ya biya. Amin mata Sadai, ina son ki. Na gode, sai an jima. Ta ajiye wayar ta shiga kicin. Ta zage ta girka musu fried rice tare da zoɓo kamar yadda ta yi wa abokansa. Ta jere akan dining table, sannan ta koma upstairs ta rage kayan da ke jikinta. Ta shiga wanka ta cuɗa jikinta da sabulai masu kamshi kafin daga bisani ta saka wa kanta shawa. Ta kimtsa jikinta ta ɗaura tawul. Ta fito ta shirya cikin atamfa ɗinkin riga da skirt. Ta kashe ɗauri ta fishe jikinta da turare. Ta zura takalma flat ta sako falo tana tsumayen su. Ƙarar buɗe gate ta ji, sai kuma ƙarar shigowar motocinsu. Fuskarta ta faɗaɗa da murmushi na farin cikin ziyarar da ƙawayenta suka kawo mata. Ta buɗe ƙofa tana sakin murmushi. ‘Yan mata ne guda takwas har da Rumana, kowace cikin shiga ta alfarma. Ga aji, ga gayu, ga kyau. Salma ta ruga da gudun da ta rungume su tana tsallan murna. Maimun ta gyara zaman mayafi da ke kan kafaɗarta. Ta ce, "Amarya, ba kya laifi. Kin ga koyan da kika yi kyau, kika yi bulbul da ke? Gaskiya ne yayi Sadiq yana kulawa da ki." Suka yi dariya, suka ranka suka yada zango a falon farko. Ta kawo musu snacks da drinks tana mun sanda zuwa, suka barke da hirar duniya suna dariya. Suka sha hotuna, ta ja su teburin abinci suka kwashi girki. Suka koma falo suka kunna wani series suna kallo. Salma ta duba lokaci, ta ga lokacin ɗora girkin sa yayi, ta ce, "Rumana, zo mu je kicin ki taya ni in girka mishi abincin rana, ko kuma ku sha kallon ku." Rumana ta miƙe suka wuce kicin. Suka zage suka girka mishi shinkafa da miya da kaza, ta ji kayan ƙamshi. Sannan suka haɗa mangojo suka saka kankara, suka jera a kwandon abinci. Rumana ta miƙa wa direban da ya aiko. Suka koma falo. Salma ta duba agogo ta ce, "Lokacin sallah yayi." Suka haura sama. Ta ja su wani bedroom daban suka yi alwala suka yi sallah. Sannan suka sako ƙasa suka dasa hira. Wasu na waya da samarinsu, wasu na waya da mazajensu. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida zan samu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 9. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.